Da na ƙetare.
To labaran zaji cewar hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta JAMB ta dakatar da koyar da ɓangaren shari'a wasu jami'o'i guda takwas. Za a rataye wasu masu garkuwa da mutane guda huɗu a jihar Bayelsa, daidai lokacin da majalisar wakilai ta musanta zargin da ake wasu mambobinta na karɓar cin hanci domin amincewa da kasafin kuɗi. Hanyoyi sun kasance wayan a wasu sassa na ƙasar Amurka saboda fargabar kaman bakin haure da shugaban ƙasar Donald Trump ke aiwatarwa yanzu haka. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, da fata ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya a yau Laraba kenan 29 ga watan Rajab, shekara 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madinatul Munawwara, 29 kenan ga watan ɗaya na shekara 2025 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Gwamnatin tarayya ta nan hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa ta dakatar da kamfanin jiragen sama na Max Air na tsawon watanni 3 sakamakon fashewar tayar ɗaya daga cikin jiragen sa kenan da aka samu a filin sauka a tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano a daren jiya. Jirgin ƙirar Boeing 737 na ɗauke ne da rajista Fine NNBD, inda ta ta fashe a lokacin da yake sauka filin jirgin saman Malam Aminu Kano da ƙarfe 11 dare saura mintuna 9 daren jiya. Da cewar an fitar da fasinjojin da ke cikin jirgin su 53 lami lafiya. An dan samu tsayawa al'amura kafin daga bisani hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa da sake buɗe titin jirgin da ƙarfe 8 na safiyar yau. Da yake tabbatar da ɗaukar matakin dakatarwa ta cikin wata sanarwa da aka fitar yau, daraktan hulɗa da jama'a na hukumar bincike kan afkuwar haɗura ta ƙasa ya ce hukumar za ta goyi bayan binciken hukumar yayin da su kansu gudanar da nasu binciken na ƙashin kai. To nan kuma hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta ce ba za ta ba da guraben karatu a fannin koyon shari'a wasu jami'o'i na ƙasar nan guda takwas ba, inda majalisar ƙoli kan harkokin shari'a ta ƙasa ta dakatar da koyar da ɓangaren shari'a a cikin su a kakar karatu ta shekarar 2025. Bayan hakan yana ƙunshe ne cikin wata sanarwa da shugaban sashen sadarwa na hukumar Fabian Benjamin ya fitar ranar Laraba. Kazalika ya ce haramcin koyar da fannin shari'a kwalejin horar da 'yan sanda ta ƙasa da ke Wudil zai ci gaba har bayan kalandar karatu ta shekarar 2026 zuwa 2027. Jami'o'in da matakin ya shafa sun haɗa da kwalejin horas da 'yan sanda ta ƙasa da ke Wudil a nan Kano, sai jami'ar jihar Kwara da jami'ar Bengal da ke Nasarawa, sai jami'ar Dimas da ke Osun da Western Delta da ke Delta da dai sauran wasu jami'o'i. A nan kuwa kwamishinan wasanni da raya matasa na jihar Kano Mustapha Rabiu Kwankwaso ya ga bakin dan kwangilar da aikin gyara filin wasa na Sani Abacha gashin jagorancin ma'aikatar ayyuka ta jihar Kano. Da yake magana da wata kafa da labarai a nan Kano, kwamishinan ya ce ya ja hankalin ɗan kwangilar tun da fari kan nagartar aikin, sai ya ƙi ɗaukar matakin da ya dace. Wannan da ya biyo bayan babban rahoton Arewa Rediyo makonni 2 da suka gabata, wanda ya mai da hankali kan ƙorafe-ƙorafen masu sha'awar wasan ƙwallon ƙafa faɗin jihar Kano. Mustapha Kwankwaso ya buƙaci gwamna Abba Kabir Yusuf da ya gudanar da bincike akan wannan al'amari. Idan za a tuna yayin haɗa wannan rahoto, Arewa Rediyo ta yi ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatar wasanni ta jihar Kano, sai dai wakilan ma'aikatar sun aike wakilin mu zuwa ma'aikatar ayyuka, sai dai mun gaza samun jin ta bakin kwamishinan zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. To yanzu dai muna gwamnatin jihar Kano kenan ta koka da ƙaruwar mace-macen mata masu juna biyu ta da ƙananan yara, inda ta ce jihar Kano ce a sahun gaba ta ɓangaren wannan matsala a ƙasa baki ɗaya. Da yake ganawa da manema labarai a nan Kano ya wani taron fasahar lalubo hanyoyin rage matsalar yawaitar mutuwar mata masu ɗauke da juna biyu da kuma ƙananan yara, kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce babu inda ya kamata a karɓi bakuncin aiwatar da taron ƙara juna sanin domin rage matsalar sama da jihar Kano. A nasa ɓangaren, jami'in aiwatar da shirin na ƙasa Dr. Dayo Adeyanju ya bayyana cewar Najeriya na da kaso 20 cikin 100 na yawan mace-macen mata ma juna biyu da ƙananan yara da ake samu a faɗin duniya, inda kuma jihar Kano ce ta fi fuskantar wannan matsala. Ya ce shirin zai mayar da hankali wajen inganta matakan samun lafiya.
Kiwon lafiya da balaguran da mata masu ɗauke da juna biyu ke yi, tare da inganta cibiyoyin kiwon lafiyar da ake da su da kuma ba da horo ga ma'aikatan lafiya. To nan kuma ministan kirkire-kirkire da kimiyya da fasaha Uche Nnaji ya ba da shawarar ɗaukar matakan daƙile yawaitar fasahar fashewar tankar mai a nan gaba, biyo bayan aukuwar al'amarin a jihohin Neja da kuma Enugu. A wata sanarwa da ratin yaɗa labarai na hukumar bincike kan sararin samaniya ta ƙasa Dr. Felix Ale ya fitar a yau, Najeriya ta wa iyalan waɗanda ibtila'in ya shafa. Ya ba da shawarar cewa akwai buƙatar wajabta tantance tankokin mai don tabbatar da cewa sun cika ƙa'idojin aminci, wanda zai taimaka wajen rage gazawar injina da burki. Ya kuma yi kira da aiwatar da cikakken shirye-shiryen horar da direbobi tare da jaddada amintattun hanyoyin tuƙi da ba da agajin gaggawa. Kakakin majalisar wakilai Abbas Tajuddin ya bayyana cewa dole ne a gwada ƙidayar jama'a ta gidaje a wannan shekara. Kakakin ya yi wannan ya bayyana haka ne a wata ziyarar ban girma da jami'an hukumar ƙidaya ta ƙasa suka kai masa ofishinsa. Ya ce zai iya gudanar da ƙidayar shekara 2026 sakamakon shirye-shiryen babban zaɓe na shekarar 2027. To sai dai ya ce za su yi duk mai yiwuwa domin ganin an gudanar da ƙidayar a wannan shekara 2025. A wata sanarwa da Abbas ya fitar, ya bayyana gamsuwarsa da ƙoƙarin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ke yi wajen gudanar da aikin ƙidayar ta hanyar dangwala ɗan yatsa, inda ya da cewa hakan ka iya kawo ƙarshen dogara da aka yi da bayanan ƙidayar mutane da aka yi tun da jimawa. Da yake bayyana muhimmancin ƙidayar, kakakin majalisar wakilan ya bayyana damuwarsa kan jinkirin da ake samu wajen gudanar da ƙidaya, wanda hakan ya sanadin samun gibi a wasu muhimman bayanai na ci gaban ƙasa. Gwamnatin jihar Filato ta amince da sallamar wasu mambobin majalisar zartarwa ta jihar ta da bayyana suna waɗanda suke maye gurbin sunan take. Jaridar Vanguard ta rawaito kwamishonin da matakin ya shafa sun hada da kwamishonin ma'aikatan kasuwanci da masana'antu Sula Musa, sai na kimiyya da fasaha Obed Gosle, da bunƙasa matasa da wasanni Noel Umfu, sai kasafin kuɗi da tattalin arziki Christian Dawam, da kwamishinar yawon buɗe ido da raya al'adu Jamila Tukur. Haka kuma gwamnan ya amince da Sunday Alex daga ƙaramar hukumar Basa da James Ramnam daga Langtang ta Kudu, sai Silvanus Dangote daga Shandam da Nicholas daga Kwanfan da kuma wani kenan daga ƙaramar hukumar Kwanfan za su zama sabbin kwamishinoni. An yi godiya ga tsaffin kwamishonin ta da yi masu fatan alheri a ayyukansu na gaba. Kanan kuma kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP na ƙasa kafa wani kwamiti ƙarƙashin Tanimu Turaki, wanda ya kasance tsohon minista zamanin Goodluck Ebele Jonathan, domin shiga tsakani kai rikicin da ya kunno kai a jam'iyyar PDP, inda zai gabatar mata da rahoto nan ba da jimawa ba. Da yake karanta takardar bayan taron ga manema labarai a sakataren jam'iyyar da ke Abuja, tsohon shugaban majalisar dattawa Adolphus Wabara ya ce za a shawo kan rikicin. Ya kara da cewa ya ce mukaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Ambasada Umar Damagum ya bawa kwamitin amintattun tabbacin cewar kwamitin gwanar jam'iyyar na ƙasa zai yi zama a cikin watan Fabrairu domin warware wannan rikici. Mukamin sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa ya fada cikin rudani tun bayan da Anyanwu ya je mukaminsa domin yin takarar gwamnan jihar Imo, wanda kuma bai samu nasara ba. Majalisar Wakilai ta Najeriya ta yi watsi da wasu rahotanni da ke kirarin cewar wasu daga cikin manyan ko kuma 'yan majalisar wakilai na neman cin hanci daga hannun shugabannin jami'o'in gwamnatin tarayya domin amincewa da kasafin kuɗinsu na shekarar 2025, inda ta bayyana rahotannin a matsayin na ƙage wanda kuma suka shafi kautar da hankalin jama'a. A wata sanarwa da mai magana da yawun majalisar Akin ya fitar, ya ce an ƙirƙiri labarin ne da gangan domin ɓata sunan majalisar wakilai. Ya ce ana amfani da ƙa'idar da kundin tsarin mulkin ƙasa ta shimfiɗa wajen gabatar da kasafin kuɗi a fayyace. Sannan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu da kansa ya gabatar da kasafin kuɗin a gaban haɗakar zaurukan majalisun dokoki na ƙasa. Ya kuma ce wasu daga cikin shugabannin jami'o'i sun kasa bayyana gaban kwamitin domin kare kasafin kuɗinsu, duk da cewar kundin tsarin mulkin ƙasa ne ya buƙaci a yi haka. To.
Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta kai ziyarar ta'aziyya ga gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo zai ba mutuwar babban 'ya'yansa ɗansa Sunday Makinde. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan ya bayyana cewa Sunday ya mutu ne da safiyar Juma'a bayan ya jinya yana da shekara 65 a duniya. Nan ta kuma ba da rahoton cewa shugaban ƙungiyar Bala Muhammad shine ya jagoranci tawagar wajen kai ziyarar ta'aziyya a gidan Makinde da ke yankin Agodi GRA a Batan. Muhammad, wanda ya kasance gwamnan jihar Bauchi, ya bayyana alhinin ƙungiyar, inda ya bayyana yayan marigayi yayan Makinde kenan a matsayin mutum da ya ingantaccen rayuwa. Wata babbar kotun tarayya da ke jihar Akwa Ibom ta soke izinin ba da beli da kuma sammacin kama wani malami da ke jami'ar Uyo mai suna Farfesa Ignatius Obekonda ke fuskantar tuhuma ta aikata laifin magudi yayin babban zaɓen shekarar 2019. Alƙalin kotun mai shari'a Basi Nantan ya na babbar kotun jihar Uyo mai lamba 5 shine yanke hukuncin biyo bayan buƙatar mai ƙara daga hukumar zaɓe ta ƙasa a neman soke ba da beli sakamakon rashin bayanar wanda ake tuhuma ko lauyansa George Ezugo. Kwamishinan hukumar zaɓe ta ƙasa rashin jihar Akwa Ibom Mike Igini shine ya fara ƙalubalantar farfesan, wanda ya kasance baturen zaɓe na mazaɓar Sina yayin zaɓen na shekarar 2019. Ana tuhumar sa da aikata laifuka uku wanda suka shafi gabatar da sakamakon zaɓe na bogi da kuma yin ƙarya. A jiya wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne suka kai hari gidan shugaban ƙaramar hukumar Malumfashi Maharazu da yacin jihar Katsina, inda suka kashe jami'in ɗan sanda ɗaya mai suna Shamsuddin Lawal. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, mai magana da rundunar 'yan sandan jihar DSP Abubakar Sadiq ya bayyana cewa sun harbi jami'in ne, inda daga bisani kuma a garzaya da shi asibiti sannan aka tabbatar da mutuwarsa. Duk da dai har yanzu ba kai ga samun cikakken bayani ko an samu ƙarin asarar rai ba, jami'an tsaro sun yi nasarar daƙile yunƙurin 'yan ta'adda na shiga cikin gidan. Wani ganau ba jiyau ba wanda ya buƙaci a saka sunansa shi ne tabbatar da cewa shugaban ƙaramar hukumar da iyalansa suna cikin gida a lokacin da aka kai wannan farmaki. Hakan na zuwa ne yayin ta babbar kotun jihar Bayelsa da ke zaman ta yana guwa ta yanke wasu masu garkuwa da mutane huɗu hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa zargin su da haɗa baki ta da yin yunƙurin yin garkuwa da mutane. Mutanen sun haɗa da Tanzo Daniel da Ina Motin Rufus da kuma Tari Fastman da wani da ake kira da Dari Teddy. Alƙaliyar kotun mai shari'a Feshin Diri ta samu mutanen huɗu da aikata laifin haɗa baki wajen garkuwa da mutane, wanda hakan ya saba sashi na 2 ɗaya cikin baka na dokokin jihar Bayelsa. A cewar ɗan sanda mai gabatar da ƙara, mutanen huɗu bisa jagorancin Yatanzo sun je wani kamfanin gina riyojin burtsatse da ke ƙaramar hukumar Ijaw ta Kudu da zummar sace mai kamfanin. Ofishin shiya ta 7 na rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ke Abuja ya kama wani da ake zargi yana da hannu dumu-dumu a satar ɗalibai masu garkuwa da mutane ke ko kuma satar su ɗalibai guda 21 da ke karantar likitanci da aka wata Agustan bara a jihar Benue. Mataimakin sufetan 'yan sanda mai kula da shiya ta 7 Benes Egwe shine ya bayyana haka lokacin da yake horon wanda ake zargin yau a Abuja. Ya ce mutumin da ake zargi tare da wasu mutane biyu yanzu haka sun cika wandonsa da iska, inda suka kware wajen aikata laifin fashi da makami da satar mutane a jihar Benue da kuma kaiwanta. Ya ƙara da cewa wanda ake zargin ya tabbatar da cewa yana daga cikin waɗanda suka yi garkuwa da ɗaliban a jihar Benue. Rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom ta sha alwashin ɗaukar mataki da kuma rufe duk wani otal da aka samu da sauke masu aikata laifuka. Kwamishinan 'yan sandan jihar Baba Muhammad Azare shi ne ya bayyana haka wata sanarwa yayin ganawarsa da manema labarai kenan da kuma na taron masu ruwa da aka shirya kan saukar baki da yawon buɗe ido a shirkutan da ke Uyo. A wata sanarwa da kakakin da 'yan sandan jihar DSP Timpom John ya fitar, ta ce rahotannin sun bayyana cewa masu aikata laifuka na sauka a gidajen saukar baki da na shaƙatawa a jihar. Kwamishinan ya buƙaci masu gidajen da su zama masu sanya ido a kan baƙin da suke saukewa tare da kai rahoton duk wani abu da ba su amince da shi ba. CP Azare ya da cewa aikin tsaro aiki ne na haɗa hannu, inda ya kira ga al'ummar jihar da su ba wa haɗin kai domin ganin jihar Akwa Ibom ta zama mafi zaman lafiya a Najeriya. Daga nan sai CP Azare ya ce rundunar za ta ɗauki mataki akan duk wanda aka samu da bawa ɓata gari masauki, Inda ya ce rundunar za ta yi aiki da masu otal-otal domin tabbatar da tsaro a jihar baki ɗaya. Nan kuma an shiga cikin zaman fargaba a ƙaramar hukumar Ilaje mai arzikin man fetur da ke jihar Ondo, yayin da jama'ar garin Mahi suka bayyana cewar ba za su ƙalubalanci kasancewar gwamna Lucky Aiyedatiwa matsayin ɗaya daga cikin masu zaɓen sarki na masarautar Aboto. Sun zargin cewa kasancewarsa kan matsayin wani baƙon al'amari ne wanda aka shirya domin biyan wata buƙata ta ƙashin kai. Bayanin hakan da yana ƙunshe ne a wata sanarwa ko kuma takardar bayan taro da aka fitar jim kaɗan bayan kammala wani zama na musamman da aka yi da Oba Olusegun Williams Akinyomi. Takardar bayan taron mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar ci gaban garin Mahin, Fasto Oye kan Areje, ya ce za a ci gaba da adawa da wannan naɗi da aka yi ma gwamnan. Tare cikin labaran ƙasa na ƙetaren, gwamnatin jihar Kano ta tallafa wa wata mata mai ƙaramin ƙarfi da kayayyakin amfani da kullum tare ma da kula da rayuwarsu ta yau da kullum. Kwamishinan jin kai da rage da talauci a jihar Kano da Mali Kibiya da matar ta ziyarta ofishinsa wannan rana, inda ya miƙa mata kayayyakin tare da yaranta su takwas don tallafa wa rayuwarsu. Wata sanarwa daraktan wadda kai na ma'aikatar jin kai da rage raɗin talauci Halima Sani Gadanya ta sanya wa hannu ta labarta yadda kwamishinan ya tsokaci kan lamarin Adamu Kibiya, inda Adamu Kibiya ke na ce wannan na wani ɓangare tallafa mabukata da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ke yi, inda ya buƙaci matar da ta yi aiki da abin da aka bata ta hanyar ta dace, yana mai ba da tabbacin ci gaba da tallafa mata lokaci zuwa lokaci. Ƙarfe 7 da mintuna 17 a gadon da ke karamar hukumar Bagwai, haka abin yake a Garo da ke karamar hukumar Fago a Kado. 6 kenan da mintuna 17 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasar na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya kallon labaran kai tsaye a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1.